Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology kamar kullum. Suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau, kamar da na yi alƙawari da na ce mun ba da software ta Marble Tools kenan. To insha Allah yau zan fara darasi na farko akan ta. Wato darasin da zan fara koya muku shine akwai manya-manyan wayoyi wanda za ga suna yawan zuwa masu flashing, wanda za ga sun shiga ɓangaren abin da shafi bypass. Misali, mafi yawanci bypass, kamar na ke faɗi, na yawan ba masu wannan flashing ciwon kai. Ta yadda za ka ga kamar irin su Smart 5 nan da Spark 7 da sauransu da Spark H, to za ka iske wani lokacin in ka so ka masa ɗauka ɗaya sai ka sa CM2. To saboda haka zan koyar da ku yadda za ku cire bypass cikin sauƙi ba tare da kun siyi CM2 ba, ta yadda za a ce wannan za ku dinga manyan wayoyi aikin bypass kamar irin abin da shafi irin su Smart 5. To darasin namu insha Allah da ke a cikin manya-manyan da Smart 5 tana daga ƙasa-ƙasa, za mu fara ta kanta. Saboda haka a cikin wanda shi zan koya muku yadda za ku ce FRP bypass a kanta, ta yadda za a ce idan mutum ya yi mata wiping ko kuma irin wannan haka dai a mata restore ta shiga irin wannan Google account ɗin wanda za a ce baya ciruwa. Za ku ga wani lokacin kuka sata a cikin Miracle Thunder Edition, za ku yi aikin da zarar ka soka mata USB, tana yin booting ɗaya sai ta ɗauke, ta ƙi kunnuwa maka baki ɗaya. In ta ɗauke ɗin baki ɗaya, ina samun wannan masu flashing da yawa suna kira na a waya su ce sun zo yin aiki irin wannan wayar ta ɗauke, kamar abin da shafi Spark 7 ɗin da sauransu. Za ga da ka sa musu wannan Miracle Box, sai ga kana sa musu aiki, za ka musu aiki sai ta ɗauke. To in ta ɗauke ɗin, abin da ake da ita ta ɗauke shine za ka danne mukunta ne kamar sakan 20 haka zuwa wannan sakan 30, za ta dawo normal insha Allah. Idan kai mata haka bata kawo ba, to ka cire ta da kan kwamfutar, ka daga murfinta, sai ka kwance, ka daga kafar batir. In ka daga kafar batir kamar za ta kawo insha Allah. To saboda haka ba ta lokaci ba, zan koya muku yadda ake aiki irin wannan ba tare da sha wahala ba. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon namu kai tsaye.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Yakuf, darasin namu ne za yi magana akan wannan wayar, wato Infinix Smart 5. Wato wannan Infinix Smart 5 waya ce wacce take wahal da yawan masu flashing, wacce za a ce duk darasin na koyar a cikin wannan channel din namu mafi yawanci ba ta yiwa da Miracle Thunder Edition, tunda za ce ita ta diya ɗinta ma ga ko da wannan ka tashi neman sa za ga da wahalar samu. To mafi yawancin waya irin wannan kamar ita Infinix Smart 5 ta fi da CM2. To majority masu flashing, musamman ƙananu, za ga ana kai musu irin wannan, to amma kuma ba su hanyar da su buɗe nan waya ba. To insha Allah a cikin wannan darasi zan koya muku wannan shine ban aiki da fara irin na abin da shafi FRP bypass kenan. Za mu yi aiki da Marble Tool wajen cire wannan shi wannan bypass kenan. Saboda haka ku duba wani wanda ce wannan Infinix wato Smart 5 kenan, X657 shine sunanta. Saboda haka za mu yi aiki da Marble Tool wajen cire wannan security insha Allah. Me ake nufi da bypass? Kamar da kuke kallo yanzu, ga shi wacce mun kunna ta kamar haka. To za ta kawo maka ta ce da kai zo nan, gashin ta ce da kai XOS, ta kawo maka kamar haka. To amma ka taba start button kamar haka, an ka taba start, to za ta yi searching. To amma kuma ko da ta ce da kai choose your wannan, select your country, ma'ana ka zaɓi cikin ƙasa da kake ciki. Misali yanzu ni dan Najeriya ne, za ka ga idan na zaɓi wannan ƙasa ta, to zai wahala a ce ta wuce da ni. Kun ga misali mun taɓa Najeriya, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka. Ba su mun taɓa ta mun ce ta skip kamar haka. To abin da zai baka haushi, in ta zo nan gurin kawai ta tsaya ne, ba ta makale ba. To saboda haka za mu yi aiki da software ta Marble Tool don mu cire wannan FRP bypass. Saboda haka wanda a kwanakin bana ba da wannan software ta Marble Tool, idan baka da ita, ka duba cikin description na cikin wannan bidiyo za ka ganta, sai ka je ka sauke ta, kai download ɗinta zuwa cikin kwamfutar ka. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, zan fara aikin namu kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, idan kana so za ka yi aiki irin wannan, ya zama wajibi gare ka kai aiki da data, wato sai ka aiki da hotspot kenan, sai ka aiki da wifi network sannan za ka wannan aiki. Idan kana da router taka, wato ta hotspot wannan network kenan, kamar yadda kuke kallo, wannan kun ga ta Airtel ce, ta kuna kallo Airtel 4G. To wannan abu ne da ake sa masa layi a cikin sa. Da za mu kunna kamar haka, za ku ga gashi a kunne. To amma kuma wannan layi ne na Airtel a cikin sa muke data a ciki. Saboda haka yana da kyau a ce kana yin flashing, ka dage ka siyi router irin wannan ka sita saboda aikin ka na flashing ne da kullum. Saboda wani lokacin kana buƙatar downloading, idan aka ce kana da wannan abun, to duk lokacin da zaka yi aiki na abin da shafi bypass ko kuma ka downloading, to ita zaka dinga jin wayar ka tana ɗaukar ɗumi ko wani abu sauransu. Sannan kuma ga in ka da hotspot, wato wireless network irin wannan kenan, to za ka ga Abubuwa suna zama maka da sauƙi, wai ka ba ta ɗaukar zafi ba. Sannan kuma duk abin da ka ɗauko shi a cikin minti irin minti 5, to irin Allah da wannan in kana kira wannan abu cikin minti 5 ka iya ɗauko wannan abu. To saboda haka shine amfani na wannan shi hotspot network kenan, wato WiFi network. Wasu na sa da shi WiFi, wasu na sa da shi WiFi, wasu kuma suna sa da shi MiFi. Saboda haka wasu kuma suna sa da shi MiFi. To kamar da muke kallo daga shan dai WiFi muke sa da shi, to amma dai namu na Airtel ne. Akwai wanda yake wannan universal ne ya ɗauka kowane layi. Saboda haka an Allah da ba ta ɓata lokaci ba, nan da wayansu 'yan kwanaki kaɗan zan fara kawo irin wannan insha Allah za ga cikin wannan channel namu. To saboda haka zaka mallaki dai abu irin wannan. Ba su ka mallaki wannan, idan baka da shi zaka yi aiki da wayar ka. Misali, wannan ita ce wayar mu kuna kallo, zaka iya kunna ta kamar haka kuna kallo ko wannan ita ma waya ce. To kowace irin waya Android tana da gunda ake seta mata hotspot. Misali, kamar kuna kallo kamar wannan wayar, idan ka da waya ka zo gunda aka ce da kai setting, sai ka kunna shi kamar haka. Ka tabbatar layin da ke kan wayar taka akwai data a cikin sa. Ka kaddara wannan wayar ta ita ce Honor 7 kenan. To a sama data a cikin wayar, to suka zo cikin ta suka buɗe ta, sai ka shiga ɓangaren setting kamar haka. Idan ka shiga ɓangaren setting, za ka ga akwai gurare da yawa a ciki. To akwai wani guda aka ce da kai mafi yawanci, sai ka shiga ɓangaren aka ce da kai more ɗin nan kamar haka. Idan ka shiga ɓangaren more ɗin nan, za ka ga gurin ce da kai tethering and portable hotspot, sai ka taba shi kamar haka. To in ka taba, za ka ga ya ce da kai portable WLAN hotspot, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba, to kun ga sunan na shine Sab Technology, kuna kallo ko? Kun ga shine Sab Technology, shine sunan nawa. Zaka zo kunna shi kamar haka. Ka kunna shi, to idan ka san password ɗinka shi kenan, ko baka san password ɗinka ba, kun da aka ce da kai configure WLAN hotspot ɗin, suka taba shi kamar haka. In ka taba shi, to wannan shine password ɗinsa, wannan shine password ɗin abin. Idan baka san password ɗin ba, sai ka taba kama ido ɗin nan, ka taba shi kamar haka, zai nuna maka komai ne a jikinsa. To saboda haka mun taba kama ido, za ku ga password ɗina shine 111. Saboda haka za mu je mu aiki da wannan hotspot ɗin namu, da za mu zo mu aiki da MiFi ɗinmu domin mu cire wannan wayar. Saboda haka abin da aka na gaba shine zaka zo ka, misali na koya muku yadda za ta ka da MiFi ka aiki da shi, in baka da shi sai ka aiki da wayar ka wajen cire wannan abu. To in ka kunna hotspot ɗinka, za ta baka kamar yadda ce da kai wannan ta ce da kai connect to WiFi network. To a nan gurin ka ga yanzu misali na kashe Sab Technology, amma gashi Airtel 4G MiFi gashi ya zo kai kamar haka. To sai mu taba shi kamar haka. Misali, idan ka taba nan gurin, ya ce da kai ka sa password ɗinka na kallo, ta tambaye mu mu sa password ɗinmu a nan gurin. To sai mu sa password ɗinmu. Password ɗinmu shine 02, misali 02 65 S799, misali S799. Gashi yanzu mun sa a jiki. To gashi ta ce da mun connect, sai mu taba kamar haka misali. To bacin mun taba kamar connect kamar haka, za ku ta ce da ku "I have read and accept the terms of the above user agreement and the privacy policy." Wannan gurin ta baka turancin, suka taba kamar haka, suka taba kamar next, suka taba shi kamar haka. Kusan dariya. Idan ka taba wayar taka, za ta yi checking for update kamar da kuke kallo. To suka jira ta gama yi. Misali tana yin checking ɗinta kamar haka, sai mu jira ta. Akalla ba ƙasar ba wannan aikin ta ɗauka kamar minti 1 zuwa minti 2 kafin ta gama shi insha Allah. Sai mu jira ta yanzu ta gama kamar da kuke kallo. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, gashi an gunta da mu Airtel 4G MiFi, gashi ta gama ta da mu connected, alamu na cewa shi wannan MiFi ɗin nan ya su kenan. To yanzu abin da muke buƙata, za mu je mu buɗe software mu ta Marvel Tool, sai mu zo mu yi wannan aikin namu. Saboda haka za mu je mu buɗe software ta Marvel Tool, akwai gunda za mu jefa cikin wayar tamu, daga baya sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Ka sani za ka iya ɗora layinka akan wayar. Idan kana ganin wannan connection zuwa ga WiFi network zai maka wahala, za ka iya ɗora layinka akan wayar kai tsaye kai aiki da shi. Gunda aka ce da kai "Use cellular network for setup" ɗin nan, kamar da ka gani a rubuta maka, to nan za ka taɓa domin ya maka connecting kai tsaye. Ka tabbatar da cewa layin naka a wannan akwai data kafin ka ɗora akan wayar. Amma ina so ka sani, hatsari ne ka ɗora layinka akan waya ka ce za ka je kai bypass, saboda idan aka tashi aka ce wayar ta sata ce, aka yi tracking da sauransu, wata waya za ka an zo maka da kwayi da komai da komai, to amma kuma ta iya kasance wayar ce ta sata ce. Bacin ka zo ka yi aiki kuma daga baya ka zo ka ba da waya, to aka tashi yin tracking, ko da a ce waya bata kama, to za a iya ganin layin ka, daga baya kuma ka zo ka shiga cikin masifa. Saboda haka ina ganin a shawara ta, kamar na koya maka, kai aiki da WiFi network ya fi maka zaman lafiya. Amma kana ka yarda da wayar, kuma ka san lokacin da aka siye ta, kuma ka san mai wayar, za ka iya ɗora layin ka domin ka masa wannan aiki. Idan kana so ka ɗora da layin ka kai tsaye, da layin aiki da layin ma fi sauƙi. To amma wanda aka ce da kai "Use cellular network" nan for setup, shi zaka taɓa domin ka connect zuwa wannan da wayar taka. Amma gaskiya dai ina baka shawara da cewa ka dinga aiki da WiFi network, ya fi zaman lafiya. Saboda haka mu je mu fara aikin nan yanzu kai tsaye.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce software mu ta Marvel Tool. Sai mu taɓa ta kamar haka, inda wakila akan ta. Bacin mun taɓa ta, za ta ce da mu user account control. To za ta ce da mu yes da no, sai mu taɓa kamar yes a jikin kwamfutar mu, sai mu taɓa ta kamar haka. Bacin mun taɓa kamar yes, kamar da kuke kallo, za ta yi searching, sai mu dan bata kamar sakan 30 haka zuwa minti 1 domin ta buɗe mana. Misali, kamar da kuke kallo, misali ya ce daga checking for update nan, sai ka taɓa kamar OK, sai ka taɓa kamar haka. To bacin ka taɓa kamar OK, kamar da kuke kallo, Marvel Tools ɗin tana searching kamar da kuke kallo, sai mu jira ta buɗe. Wannan ita ce software mu ta Marvel Tool. To abin da za mu yi aiki yanzu a nan gurin shine ina so in koya muku yadda ake cire wannan bypass akan Irin waya Infinix haka kamar Smart 5, Smart 5 kenan. To abinda zaka yi anan gurin, suka zo na da kai MTP ɗin nan, wannan gun mai sunan MTP, suka taba shi kamar haka. Ba su ka taba kamar MTP, to anan gun ce da kai Samsung, Huawei, Xiaomi, Infinix and Tecno, kuna kallo ko? To saboda haka in wata ka Infinix ce ko Tecno ce, suka taba nan gun, suka taba kamar haka. Ba ka taba kamar wannan Infinix, kun ga an ce da ku Infinix slash Tecno. Idan Tecno ce ko Infinix, sai ka taba nan gun kamar haka. Ba ka taba da gashi ta ce da kai wannan direct URL, suka zo daga nan gurin, wannan gurin ta ce da kai in ka taba kamar haka, za ka ga akwai abubuwa da yawa a ciki: akwai YouTube, akwai Maps, akwai Mobile FRP, akwai Galaxy Store, akwai hidden setting da sauransu. To wannan gurin aka ce da kai YouTube ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Ba ka taba kamar YouTube, suka zo wannan, suka taba kamar start bypass FRP, suka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi kamar da kuke kallo, za ka taba kamar haka.
Wannan aiki ba yiwuwa sai kana da Mobile Go akan kwamfutar ka. Idan baka da Mobile Go ɗin, ka duba cikin description wannan bidiyon, kusa da link ɗin Mobile ɗin, za ka saka maka link ɗinsa kusa da shi, sai ka je kalli bidiyon sai don ka sauke taka ka mallaka akan kwamfutar taka. Saboda haka za mu je zuwa cikin aikin namu kai tsaye.
To kun ta ce da ku Infinix Smart 5, alamun cewa wayar ta hau kenan. To sai ka taba. To kun ga misali alamun ta ce da kowa gashi ta ce da ku wannan gashi ta ce da kai all done by wannan, ta ce da kai all done by Mobile FRP wannan bypass. To yanzu za mu je mu ga abin da wata mu za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Kamar yadda kuke kallo, bacin kun seta Mobile ɗin taku, za ta kawo ku kamar haka. Suka sa gun da aka ce da kai biyu ɗin, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to dama ita wayar tamu, wannan muku mantawa, tana cikin connecting. To za ta turo ka cikin Chrome browser kamar haka, wanda ta ce da kai accept and wannan and continue, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, sai ka zo gunda ta ce da kai wannan no thanks ɗin nan, suka taba kamar haka. Bacin ka taba, to suka zo daga nan sama suka rubuta FRP files, suka sa .com com suka sa /bypass. Idan ka rubuta kamar haka, kun ga mun rubuta frpfiles.com/bypass, suka taɓa kalmar wannan kibiyar, suka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa, to za ku ga za ta watsa muku abubuwa kamar haka. Kun ga ta ba ku dama, ta ce da ku Galaxy Store, Google Quick Search, ga yanda sauransu. Gashi ta ce da kai wannan screen smart lock, ga ta gaya maka wannan ta ce da kai screen smart lock nan, suka taba shi kamar haka. Misali suka taba shi kamar haka. To bacin ka taba shi, ita wayar ta kai tsaye da kake zuwa ga inda ka sa security a cikin wayar taka, suka taba kama pattern, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba kama pattern, suka zana L a cikin wannan taka, a cikin din suka zana kamar haka. Bacin ka taba, suka taba kama next, suka taba kamar haka, suka sake zana. Anan ya tambaye ka da kai draw pattern again to confirm, suka sake zana kamar L, suka taba ta kamar haka. Bacin ka zana, suka sa confirm, suka sa kamar haka misali. Bacin ka taba, za ta tambaye ka, ta ce da kai wannan keep your device unlocked, ta watsa maka turanci kamar wannan, suka taba kamar skip kamar haka. To bacin ka taba, to yanzu haka wayar tamu ta riga ta unlocking. Abinda zaka anan suka taba kamar suka kashe ta kamar haka. Misali idan ka danne makunnar ta kashewa kamar haka, za ta baka guri kamar haka. To gunda ta ce da kai reboot ɗin nan, wannan dan koren suka janyo shi baya kamar haka. To bacin ka danna kamar haka, to wayar taka anan gurin za ta kashe kanta, za ta sake kunna kanta a karo na biyu. Yanzu misali bacin wayar ta yi satin, za ta watsa maka rubutu kamar haka, dace da kai pattern required after device restart, ga ta ga maka. Suka zana wannan L din anan, suka zana L din kamar haka, suka zana ta kamar haka. Bacin ka zana ta da kai gida kamar haka, suka taba kamar start, ka taba kamar haka. Bacin ka taba kamar start, za ta satin wayar taka kamar waje kallo, za ta da kai just a second, suka jira ta. To anan da su da kai select your country, ma'ana kenan ka zaɓi cikin ƙasar da kake ciki, ƙasar ka kenan. To saboda haka ni dan Najeriya ne, sai mu zaɓi kamar Najeriya, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka. Basu mun taɓa kalmar next, sai ka zo gunda kace da kai skip, sai ka taɓa kamar haka. To kun ga dazu wannan da ta kama nan gurin, har yanzu gashi dai bata nuna alamun skip a nan gurin ba. To abin da aka sake a nan gurin shi, ta ce da kai wannan wifi ɗinka da kai na baya, ta ce da kai connected, sai ka sake taɓa shi kamar haka. Misali sai ka ce forget, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka ce forget, kaga ta manta da shi kenan. Misali kamar a ce ta katse wannan abin kenan, sai ka sake taɓa shi a karo na biyu, ka sake koma a karo na biyu, ka sake haɗa shi. A nan gurin sai ka sa password ɗin wifi ɗinka. Da zaran password ɗin wifi ɗin shine muka faɗa 02 Ya password ɗin wifi ɗin mu shine 02. Misali kamar da kuke kallo, mun sa 02 65 87 99 799 misali. Gashi mun sa, sai mu taɓa kama connect, sai ka sake taɓa kamar haka.
To bacin ka taba, za ta sake authentication a karo na biyu kenan. Za ta ce da kai, suka ce, "I have read and accept the terms of the above user agreement and privacy policy." Suka taba kalmar good, suka taba kamar haka, suka taba kalmar next, suka taba kamar haka. Bacin ka taba, ita wata ka za ta yi sace kamar muke kallo. Kada ka manta, sai ka fara taba, sai ka sake wannan disconnecting na wifi ɗinka, sannan ka sake connecting a karo na biyu. In ba ka ba, ba za ta wuce da kai ba. To bacin ta yi searching, za ta watsa Google kamar haka. Ta ce da kai copy application and data, sai ka ce ta don't to copy, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba kamar waje kallo, to za ta dan sake yin searching kamar a karo na biyu kenan. To anan za ta sake tambayar ka verify pattern, za ta tambaye ka, sai ka sake zana wannan L din da ka zana, sai ka taba ta kamar haka. Misali, sai ka zana ta kamar haka. To anan ta tambaye ka, sai ka ce ta wannan gunda ta ce kai skip nan, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba kamar skip, ta tambaye ka an ta ce kai skip account setup, suka ce skip a karo na biyu, suka sake taba kamar haka. Kuna kallo? To ba sun ka taba, ta ce da kai more ɗin nan, suka taba kamar more, ka sake taba kamar more, suka taba kamar accept, suka taba kamar haka. Anan ta tambaye ka, suka ce ita okay, suka taba kamar haka. To anan gun ta ce da kai S club nan, suka taba, suka ce skip, suka taba kamar haka. Misali, anan suka sake cewa wannan skip wannan registration and login S club, suka ce skip anyway, suka taba kamar haka. Ba sun ka taba, ta ce tambaye ka, ta ce da kai security setting, ta ce da kai lock screen only setup complete. Ga misali ta tambaye ka. To ba mu buƙatar mu sa wannan security, sai mu sa kamar next, sai mu taba kamar haka. Ba sun ka taba, za ta watsa ka fuska kamar nan gurin, suka taba kamar start, suka taba kamar haka. To bayan ka taba kamar da muke kallo, wata ma ta sacin kamar da muke kallon ta, sai ka ja ta gama yi, misali kamar haka. Yau to alhamdulillah bi alamin, yanzu ga shi ta mu ta buɗe. To amma kun kula, kada ka manta da cewa har yanzu ita wayar taka ka ce ta da free, ka gama wannan aiki na wannan na bypass kenan. To amma fa kada ka manta cewa har yanzu akwai security akan ta. Ba mamaki in ka gama aikin, shi wanda zaka ba wayar, wannan security din da ka zana masa na L din baya san sa, baya san wannan security din da ka zana na L. To hanyar da zaka baka cire wannan security din shine suka zana shi kamar haka. Bacin ka zana shi, ka zo ɓangaren wannan ita ce da kai exit din, suka taba kamar menu ɗinta kamar haka, suka shigo ɓangaren da aka ce da kai setting, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba kamar setting, suka sauka kasa a hankali. Misali, wanda aka ce kai security ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Ba suka taba kamar security, suka ce wannan ta tambaye ka, ta ce kai security lock, security lock, suka taba kamar haka. Ba sun ka taba, suka zana kamar L din a nan gurin, suka zana ta kamar haka. Idan ka zana, ta baka option a nan gurin, ta ce da kai swipe, ta ce da kai pattern, ta ce da kai pin, ta ce da kai password. Suka zaɓi kamar swipe din, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba kamar swipe, suka ce yes remove, suka taba kamar haka. To idan ka kula, misali yanzu gashi mun cire security ga baki ɗaya. Ko da ka sa wata ka a cikin key ka sake cire ta, to za ka ga shi wannan security ya fita. To dan wannan shine hanyoyin da ake bi ake cire Infinix Smart 5 daga cikin abin da shafi wannan ɓangaren FRP. Wato FRP din ma ba iya wannan Infinix Smart 5 ba, akwai wayoyi da yawa da dama waɗanda duk wanda aka ce bypass ɗinta da pattern ake yin sa, to inda ka dora mata wannan MTP ɗin, kai aiki da Marble Tool, insha Allah ka iya cire shi. Saboda haka wannan shine hanyar da ake cire wannan FRP akan wannan ita wayar Smart 5 kenan. Wannan abin koyar da shi ne saboda ilimi, ba koyar dan masu cire wannan wayar sata ba. Saboda haka duk wani mutumin da ya kama maka da wannan aiki, ka tabbatar cewa ya zo maka da kwali kafin ka masa wannan aiki, ko kuma ka san ko shi waye, ko kuma ka san shi da wayar kafin ka wannan aikin. Yana kyau a ce ka san mutumin da wayar, ko kuma a ce ya zo maka da kwali ko receipt. Kada ka yi aikin ga wanda baka sani ba, saboda in ka wannan aikin za ta iya tunda ka dora layin ka akai, ko kuma ka dora wannan hotspot ɗinka, za a iya tracking ka zo ka shiga cikin masifa. Don haka ka kiyaye da mutumin da aka wannan aikin kafin ka wannan aiki. Saboda haka wannan aikin an yi shi, ana yin sa akan ₦1,500. Iya daga cikin sauƙin ka zaka yin sa a ₦1,000 ko ₦500 ko ₦700. To wannan mun fito wannan hanya ne saboda mu sauƙa wannan ƙananan masu flashing wanda suna so su dinga aiki ne manyan wayoyi irin wannan, to amma wannan ba su da ƙarfin da su yi CM2 wanda ya dinga musu ɗauka ɗaya. Saboda haka za ku ga bidiyon yana tsayi, to amma ka ɗan dinga haƙuri ka bi shi a hankali. In ka sa kishin abu a zuciyarka, in Allah da ka koya. Saboda haka na gode, Allah saka alkhairi, sai mu haɗu a darasi mai zuwa. Saboda
To alhamdulillah rabbil alamin, wannan shine hanyoyin da ake bi ake darasi ake cire FRP akan manyan-manyan wayoyi irin wannan masu aiki da security. Saboda haka mun koyar da darasi na farko akan Marble Tool. Saboda haka gashi ne na baku software, ku je ku dan ƙara bincike akan ta, ku dan ƙara neman ilimi. Zamu dan je hutu akan ta, zamu je kuma dan taɓa ɓangaren BlackBerry. Darasi mai zuwa insha Allah zamu taɓa BlackBerry. Yanzu mun taɓa ɓangaren abin da shafi ɓangaren FRP, to insha Allah darasi mai zuwa zamu taɓa BlackBerry, saboda ita ma ina ganin ana dan yin complaint akan ta. Mutane suna an kawo min ƙara cewa ana kawo musu flash ɗinta ko ba su iya ta ba. Saboda haka za mu taɓo ɓangaren BlackBerry, musamman ma wanda suka sai hard disk a gona kwanakin baya, za su gana suka fara ɗin BlackBerry ɗin, amma ba taɓa magana akan sa ba. To saboda haka duk da ta zama tsohon yayi, dole za yi magana akan ta, saboda waya ce wacce
Yanzu haka an aka maka flash ɗinta, in kai kana samun kuɗaɗe masu yawa, saboda za ka ga masu flash ɗinta sun yi karanci a cikin mutane, amma aka flash ɗinta ana samun kuɗi. Shi yasa za mu je mu taɓa ta insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa muna jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi muna muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.